Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, Jakadiyar Arewa TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin wannan tasha ta mai inganci, sai ka danna mana subscribers, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Babu shakka tun ƙarfe 12 na rana Bola Ahmed Tinubu zai lashe zaɓen shekara ta 2023 idan dai muna da rai. A cewar Dauda Kahutu Rarara, komai dalilinsa na faɗin hakan, sai ku biyo mu. Dauda Kahutu Rarara hakika ya fito ya bayyana wa duniya cewa tun ƙarfe 12 na rana Bola Ahmed Tinubu zai lashe zaɓensa na shekarar 2023 idan dai muna da rai. Ya kuma ƙara da cewa su Atiku da sauran 'yan takara duk barazana ce, in ji mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. A cikin bayanan nasa yana yin bayani ne kamar haka: idan ka nuna Atiku Abubakar kake so, 'yan arewa da dama za su ce maka ai ba shi da manufa mai kyau, domin kuwa ya yi mataimakin shugaban ƙasa na tsawon shekaru 8, babu abin da ya tsinana wa 'yan jihar shi, ballantana ma 'yan arewa. Ai a yanzu ma haka ɗan arewa ne yake mulki, mai tsinana wa ƙasar kuma mai yi wa 'yan arewan? Ai shi fa Atiku ya tsufa da yawa, mu ba za mu sake zaɓen tsoho ba da sauransu. Haka kuma idan ka nuna Kwankwaso kake so, haka 'yan arewa da dama za su ce maka ai wahalar banza yake, za ka yi asarar ƙuri'unka ne a banza, sabida ko jari ma Kano ba zai iya kawowa ba, ballantana ƙasa Najeriya. Haka kuma idan ka nuna Bola Ahmed Tinubu kake so, to 'yan arewa da dama za su ce maka ai ba ɗan arewa ba ne, kuma ba shi da lafiya sosai, sannan kuma ya tsufa da yawa. Haka kuma APC tasu da suke takama da ita, to me ta tsinana mana? To shi ma kaga kenan ba zai tsinana mana komai ba. Haka kuma idan ka nuna kana son Peter Obi, wanda shi baya cikin waɗannan susu ukun nan, wasu kallon banza za su yi ma, kallon mara hankali. Haba ɗan arewa, haba ɗan arewa, kada fa ka manta yanzu muna cikin kakar siyasa ne, kaga dole kowa ya shiga a fafata da shi, saboda siyasa ne ake gudanar da komai na ƙasar tamu. Ka riƙe gwaninka ka tallata shi, babu wanda ya isa ya hana ka. Mu yi siyasa a cikin mutunci da mutunta junarmu, kamar yadda su ma manyan siyasar namu suke mutunta junansu. Ni fa a nawa fahimtar ban ga wani bambanci tsakanin Atiku da Tinubu ba. Dukkansu jirgi ɗaya ne ya kwaso su, kuma dukkansu kan wajja ce. Ai gwara ma Kwankwaso kishin ƙasa ne gare shi na arewa da kuma talakawan arewa, ya bayyana shi a ko'ina, ba wani tsoro yake ba. ‘Yan uwa, yana da kyau mu dinga mutunta ra'ayoyinmu a siyasa. A yanzu ba babu batun ƙabilanci ko kuma yanki. Fatanmu Allah ya bamu shugaba mafi alkhairi a gare mu a kuma cikin al'umma, guda ɗaya daga cikinsu, ko da ba ma san shi. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, Jakadiyar Arewa TV. Ku ci gaba da yi mana liking, sannan ku ci gaba da yi mana ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu sake sauraron ra'ayoyinku mu gane kuma kuna fahimtuwa kuma kuna ilmantuwa da irin abubuwan da muke kawo muku masu inganci. Mun gode.